أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna ɗauke da wata addu'a mai matuƙar muhimmanci mai tasiri, wadda idan mutum ya lizamce ta yana karantawa ko ƙarshen kowace sallah ko safe da yamma, kuma bayan ya karanta ya roƙi Allah, to tabbas zai ga tasirin wato ita wannan addu'a. Wannan addu'a, addu'a ce ta neman kariya daga sharrukan maƙiya da maida musu da dukkan makirci ko sharri da suka shirya. Wato kamar a ce ƙaiƙayi koma masheƙiya kenan, ma'ana duk abin da suka nufa gare ka zai koma gare su. Mun zaɓi mu kawo muku wannan addu'a ne saboda amfaninta. Da yawa mutane matsaloli da suke fama da shi, sai ga ko yana da alaƙa da sihiri, ko yana da alaƙa da mahassada, ko yana da alaƙa da maita, ko yana da alaƙa da kambun baka, ko kuma yana da alaƙa da sharrukan jinnu. To wannan addu'a idan kana karanta ta, to duk wanda ya nufe ka da sharri ko niyyan cutarwa, to da izinin Allah subhanahu wa ta'ala abin zai koma gare shi. Amfanin hakan ita ce, idan mutum ya san idan ya nufe ka da sharri abin zai koma gare sa, to dole zai shiga taitayinsa, zai daina kawo maka hari. To amma a lokacin da ya ga cewa idan ya zo zai same ka da sauƙi, ba abin da zai faru da shi, to zai yi ta yi, ba zai gajiya ba. Wannan shi yasa addu'an take da muhimmanci. Ga addu'ar kamar haka. Fi daf'i kaidil a'da'i wa radda ba'asuhum, domin maida ma maƙiya abin da suka shirya da tunkuɗe duk wani makirci da suka shirya a kan mutum. Allahumma inni adra'u fi nuhurihim wa a'udhu bika min shururihim wa asta'inu bika alaihim fakafinihim bima shi'ta wa anni shi'ta min hawlika wa quwwatika ya arhamar rahimin. Wannan ita ce addu'an da za ka riƙa karantawa a safiya da maraice ko ƙarshen kowace sallah. Ma'ana dai ana son a yawaita karantawa, kana iya karantawa ƙafa ɗaya ko kuma duk abin da adadin da ka ga za ka iya kana iya karantawa. Kuma abin da kake cewa, ya Allah, ina kawo kuka akan wato ƙoƙarin da suke yi na su ga cewa sun halaka ni, sun kashe ni, kuma ina neman tsari gare ka daga sharrukansu, kuma ina neman taimakonka a kansu. Don haka ka isar mani ta yadda ka so, a inda ka so, domin babu wani dabara, babu wani ƙarfi sai gare ka. Kai ne mai rahama ga masu rahama. Wannan ita ce a taƙaice mazmun abin da addu'an ta ƙunsa. Idan kana yi kana roƙon Allah cikin ƙanƙan da kai, insha Allah duk abin da maƙiya suka ƙulla a kanka zai koma gare su. Da fatan za ku ji daɗin wannan addu'a. Kar ku manta, idan wannan shine karon farko na ziyartar wannan channel, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Wannan zai ba ku dama ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku zama lafiya.